Zan Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, shi matsakaici ne. Kan manzan Allah babba ne, gashinsa yana sake. Sannan gashin nasa in ya raba yakan rabu, idan ya haɗa yakan haɗe guri ɗaya, amma baya shige fatun kunnensa. Sannan shi mai dogon karan hanci ne, aknal irnai, mai dogon karan hanci ne. Ya hasabuhu man lam yata'ammalhu ashamma, wanda bai kula ba dai zaci karan hancinsa a tsaye yake, amma karan hancin nasa wato ya lankwasa, da ya taho can gasa ya lankwasa. Azajjal hawajib min gairi qarni bainahuma irqun yadurruhu al-ghadab. Ga gashi na gira, wanda gashin giran ba su haɗu ba, amma sun yi kusan haɗuwa, wanda bai kula ba dai zaci sun haɗu. Ma'ana gashin giran manzon Allah kaman yam ya rubuta haka, amma kuma ya rabu. Abinda ake gane ya rabu gashin giran shine wani jijiya da idan manzon Allah ya yi fushi ake ganin jijiyan ya tashi. To haka yadda aka sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sauran waɗansu hadisan da ka ga ma'anoni ne wanda misali da ka ga a wani wajen an ce maka kumsanul akhmasai, wani wajen kuma sai a ce maka masihul qadamai, kafansa da akwai shaf a ciki, wani kuma sai a ce maka kafansa a shafe yake. To duka abin da suke cewa shine inda da ka ga manzon Allah yanzu ka waiwaya ka sake juyowa sai ka ga wani jamalan da yanzu da ka kalla baka ga wannan ba. Ko da yaushe manzon Allah sabo ne, kuma duk ganin da ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka gama ganin ba, baka kalli komai ba cikin ganin. Ganin ma yaya take yi ta ga manzon Allah? Ganin da duk wanda zai ga manzon Allah a ruɗe, bahiyyun muhibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nasi illa shaffaha ar-ru'bu wal hubbu. Saboda ƙwarjininsa in ka gan shi dai ba za ka iya jura ganin ba, saboda hasken ya fi ƙarfin ka ƙura ido ka kalla. To shine wanda ma'anansa da surarsa suka cika, kuma Allah Ubangiji ya zaɓe shi ya zamo masoyin Allah. To tsakanin ma'anan manzan Allah da suran manzan Allah da kuma maƙamin manzan Allah na istifa'i, abubuwa ne manya-manya wanda kowanne aka ce a yi magana a kai. To duk wanda zai yi magana a kai sai dai kamar yadda Shehu ya ce, walakin nahum qad gadaru mutaraddama. Kowa in yazo zai yi magana a kai tsakanin ma'anan manzan Allah da suran manzan Allah da kuma maƙamin manzan Allah.